Ɗan Isa 24. Barka da zuwa Ɗan Isa 24. Idan yau kuka fara shigowa tashar Ɗan Isa 24, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 24. Game da kama Sayyada Sadiya Haruna, abin ya tabbata gaskiya ne, duba da yanayin abokan harkarta 'yan masana'antar Kannywood da abokanta na Instagram suke mai da martani akan kama Sayyada Sadiya Haruna. Mu dai a da muna jin raɗe-raɗi, abin bai tabbata ba sai da muka ga wata shahararriyar 'yar wasan Hausa wacce ta fito a Gidan Badamasi da sauran manyan fina-finan industry take mai da martani akan kama Sayyada Sadiya Haruna. Ita dai wace ce wannan Sayyada Sadiya Haruna? Sayyada Sadiya Haruna ta shahara ne a shafin Instagram da YouTube da Likee da TikTok wajen yin fitsara da kalaman batsa da fakewa da suna tana sai da maganin mata. Su kuma hukumar Hisba suka ga hakan bai dace ba, ya kamata a ce wannan yarinya sun ladabtar da ita, sun nuna mata yadda zamantakewa yake, kuma ba za ta zo ta ɓata mana al'adu ba da addini da fakewar Hausa, wadda suka ce su ba su ma yadda cewa ma 'yar Hausa Fulani ba ce, ta dai ji yaren Hausa ne kawai take zuwa ta ɓata shi. Sannan daga ɗaya ɓangaren akwai babban abokin Sayyada Sadiya Haruna wanda yake ƙasar Germany, wanda aka fi wa laƙabi da shugaban 'yan Wof, wato Haruna Cizo. Shi ma an ji shi a shafin Instagram yana cewa bai kamata a kama Sayyada Sadiya Haruna ba, kamata ya yi mata faɗa, a ja mata kunne, sannan a ƙyale ta. Kuma ita Sayyada Sadiya Haruna mutane da dama sun sha yi mata irin wannan faɗa, take mayar da kakkausar magana a kansu, take zagin jama'a akan cewa an sa mata ido. Su kuma hukumar Hisba dama so suke su ido biyu da ita, a ina ne, a ina ne Sayyada Sadiya Haruna ta je wani taro a motar ta aka yi ram da ita. To ram da ita ke da wuya, waɗansu suke ganin yayi daidai, wasu suke ganin bai dace ba, wasu suke ganin kamata ya ladabtar da ita. Daga ɓangaren malamai ma an samu wani malami da yake cewa kamata ya yi wannan yarinya a yi mata addu'a. Bacin nan in kuma ɓangaren shari'a sun ga abin da ya dace a kama ta, a ladabtar da ita, a hukunta ta. A baya an taɓa kama Sayyada Sadiya Haruna wacce ta yi wa wani shahararren ɗan wasan Hausa ƙazafi da ƙarairayi, wanda ya sa aka kama ta aka ladabtar da ita, amma duk da haka bata ji ba, ta ci gaba da irin abin da take, wanda kuma yanzu ta yi karo da hukumar Hisba. So ba mu san me hukumar Hisba ita kuma za ta fitar ba akan Sayyada Sadiya Haruna. A'a, za ta kai ta kotu ne, ko kuwa za ta bulala ta da kanta, ko kuwa za ta sa a yanke mata hukunci? Idan yau kuka fara shigowa wannan tasha mai albarka ta Ɗan Isa 24, muna so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kar ku manta da sharing da like. Mun gode.